Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. A bidiyon nan zan mana bayani ne akan wani application mai suna Charge Meter. Wani application din zai taimaka maka gurin faɗa maka duk bayanai akan wannan wayar taka kuma da caji, ko kuma na ce ɓangaren caji. Yanzu misali ka je kasuwa zaka sayi caza, ko kuma ka ga cajoji da yawa kana so gwada caji a wayarka, kai tsaye za ka yi amfani da application ɗin nan domin zai faɗa maka caza mafi kyau wadda za ta fi caza wayarka da wuri. Yanzu misali da kasa caza zai kawo maka nan. Ni yanzu inda nake ba caza da na gwada muku, da ka kawo caza in tana da kyau zai kawo maka ta ƙure nan, idan ba ta da kyau zai kawo maka ita ɗaya haka, idan ba ta da kyau zai kawo maka ita tsakiya tsakiya, ko kuma ya danganta da yanayin kyanta. Sannan wannan application din zai dinga faɗa maka temperature da komai da komai na batirin nan. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu za su ce min status discharging, ga voltage, ga temperature, ga level na batirinka da kake da shi, sannan kuma ga lafiyar batirinka, ga abubuwa da ya shafi batirinka duka wanda kake buƙata za ka samu akan wannan application din. Amma abin da na fi amfani da wannan application din shine gurin gwada caza domin na san wannan caza shin za ta yi ko ba za ta yi ba. Idan ka ga dama kai tsaye za ka iya zuwa nan kamar yadda kuke kallo, ka danna nan reset ɗin nan, kai tsaye komai zai dawo farko daga farko. Misali waya za ta kasance yanzu zai fara reading din komai. Kaga kamar haka yanzu haka ya sake reading din komai na wayar, ga yanayin batirin, ga yanayin cajin, ga komai da komai. Sannan kuma zai na faɗa maka duk abin da ya kamata a nan kamar yadda kuke kallo, gashi nan discharging at 27, gashi nan percent, gashi nan estimated backup time. Haka dai wannan application din duka zai faɗa maka. Yadda aka ɗauko wannan application din hanya ce mai sauƙi. Kai da zaka shigo Play Store ka rubuta Charge Meter kamar yadda kuke kallo, gashi nan zaka ɗauko shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Channel ɗin ta ɗauno yin wannan bidiyon ita ce T Abba TV2 channel. Kamar yadda kuke kallon ta, a wannan channel din ana yin bidiyo ne akan yadda za ka koyi editing mai kyau. Kamar yadda kuke kallo, idan ka zo ɓangaren bidiyo za ga yadda za ka haɗa editing kalar wannan. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan abubuwa makamancin wannan da abubuwa na mamaki, editing mai kyau kamar yadda kuke kallo zaka iya zuwa kalla. Sannan kamar yadda kuke kallo,
To ka kafta masu subscribe. Subscribe.
Alaikum wa rahmatullahi.
Yawanci da duk editing da ya shafi waya ko kuma na bidiyo ko na foto za ka sami yadda ake koyar da shi a cikin wannan channel ɗin. Ga ta nan T Abba TV2. Zan ajiye muku link ɗinta a ƙasa gurin description, sai ku zo ku duba ta. Na tabbata da za ta burge mutane da dama. Sannan kar ku manta ku danna mai alamar subscribe domin hakan zai bashi ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo bidiyo masu amfani.